BBC ke magana a kan mita 13 FM a wasu ƙasashen Afirka. Ko a shafinmu na bbchausa.com da kuma manhajoji daban-daban a wayar salula. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar an rage tsawon hukuncin ɗaurin da aka yi wa tsohon Firaministan Thailand Thaksin Shinawatra daga shekara 8 zuwa 1 tak. 'Yan adawa a Gabon sun zargi sojojin da suka yi juyin mulki da ƙin nuna kowace irin alama ta za su mayar da mulki hannun farar hula bayan hamɓarar da shugaba Ali Bongo. Ƙungiyar ECOWAS kuwa ta musanta cewa ta yi tayin wani wa'adi ga sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar da za su mayar da mulki hannun farar hula, duk da shugabanta ya ce za su iya yin hakan cikin watanni 9.
Shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu abin da yake nunawa shine da ba zai yiwu a ce sojoji na Nijar su ɗauki wani dogon lokaci kusan shekara 3 akan mulki. Yana ba da misali ne wanda kuma ra'ayi ne nashi na kansa.
A Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ce za ta shiga yajin aiki na gargaɗi na kwana 2 daga ranar Talata mai zuwa.
Sati 8 ya wuce yanzu ba mu ji komai ba, kuma talakawa ma'aikata suna tambaya, shin me kuka yi ne? Ba ku san muna wahala ba? Shine muka kira ga muka yanke hukunci akan cewa za mu yi yajin aiki in har gwamnati ba ta wani abu ba, don gaskiya na wahala ƙasar nan.
To za ku ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu bayan Annur Muhammad ya karanto mana cikakkun labaran duniya.
An rage tsawon hukuncin ɗaurin yari da aka yi wa ɗaya daga cikin fitattun manyan 'yan siyasar Thailand a kan rashawa, Thaksin Shinawatra, daga shekara 8 zuwa 1 tak. Sarkin ƙasar ne ya bayar da umarnin hakan mako ɗaya kacal da komawar Mr. Thaksin Thailand ɗin daga gudun hijirar da ya sanya wa kansa bayan ya nemi afuwar masarautar. A yanzu dai Mr. Thaksin, wanda tsohon firaminista ne, yana asibitin 'yan sanda bayan ya shafe ƙasa da sa'a 24 a gidan yari. A kwanan nan abokan tafiyarsa suka sake ɗarewa kan mulki a Thailand ɗin. Ganin yadda aka yi masa wannan afuwa cikin gaggawa, za a ƙara raɗe-raɗin da ake yi cewa dama an shirya hakan tun ma kafin ya koma ƙasar. Hukumomin Hong Kong sun fitar da gargaɗi mafi girma na lamba 10 yayin da mahaukaciyar guguwa da ke tafe da ruwan sama wadda aka yi wa lakabi da Saola ta dirfafi yankin. Hukumar kula da yanayi na gargaɗin cewa iskar na gudun akalla kilomita 118 a sa'a ɗaya, inda ta ce wannan babbar barazana ce ga yankin.
Right outside of my window at this very moment, I'm seeing a few palm trees.
Wakilin BBC ya ce nan a wajen tagata yanzu haka ina ganin yadda iska ke jijjiga manyan itatuwan kwakwa, kuma ba na jin za su iya jurewa zuwa wani lokaci nan gaba. An buƙaci mutane da su kasance a cikin gida, kar su fito waje, sannan kuma su guji tsayawa a kusa da ƙyauren ƙofa ko taga. Titunan birnin sun kasance fayau, sannan kuma kantunan sayar da kayan abinci kusan babu komai, an saye. A birnin Shenzhen na China mai maƙwabtaka da Hong Kong ɗin, ana ta samar da wurare na mafaka na wucin gadi. Gwamnan lardin Guangdong ya bayyana shirin da suke na tunkarar mahaukaciyar guguwar da kamar na yaƙi. Japan ta ce bazarar bana ita ce mafi zafi tun bayan da aka fara tattara bayanai kan yanayi a ƙasar a shekarar 1898. A faɗin ƙasar yanayin zafi ya ƙaru da maki 1.6 a ma'aunin Celsius fiye da yadda aka saba samu a tsawon lokaci. Ƙwararru a kan yanayi a ƙasar ta Japan sun ce zafin ya wuce yadda aka saba gani. An ta'allaka ƙaruwar zafin da aka samu wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a sassan duniya da dama a bana ga matsalar sauyin yanayi. A ɓangaren kudancin duniya can a Australia an samu lokacin sanyi wanda bai taɓa zuwa da zafi ba kamar na yanzu tun bayan da aka fara tattara bayanai kan yanayi sama da shekara 100 baya. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Iyalai da 'yan uwa sun fara zuwa asibiti domin gano gawarwakin 'yan uwansu da suka rasu a gobarar da ta tashi a Afirka ta Kudu a jiya Alhamis. Mutum 74 da suka hada da yara wutar ta tashi a wani sabon bene mai hawa biyar ta kashe a birnin Johannesburg. Mutane na korafi akan jinkirin da suke gamuwa da shi wajen dubawar, inda wasu ke zaman jira a wajen ɗakin ajiye gawarwakin har tsawon sa'a 2. Ana ganin miyagu ko ɓata gari ne ke riƙe da tsohon ginin, inda suke bayar da haya ga masu ƙaramin ƙarfi, yawanci 'yanci rani na ƙasashen Afirka.
Haɗakar 'yan gamayya a Gabon ta zargi sojojin da suka yi juyin mulki da cewa ba su da wata aniya ta mayar da mulki hannun farar hula.
After a period of silence in the hours after the coup, Gabon's opposition has come out fighting.
Wakilin BBC ya ce bayan shiru da suka yi bayan juyin mulkin, a yanzu 'yan hamayyar Gabon sun fito suna yaƙi.
They've accused the generals of showing no inclination to hand back power.
Mai magana da yawun gamayyar Alexander Fanga ta shaida BBC cewa zai zama wani abin dariya a ce masu juyin mulkin sun rantsar da wani sabon shugaban ƙasa a ranar Litinin a gaban hukumomin da su kansu suka ce sun rushe. Ta soki sojojin akan rashin son su tattauna da jam'iyyar da ta ce ita ce ta ci zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Asabar da ta wuce. Haka kuma Ms. Fanga ta ce ita kan bata yadda cewa daular mulkin iyalan gidan Bongo ta bar mulki ba. Ta yi kirari ba tare da wata shaida ba cewa shi kansa jagoran juyin mulkin, Janar Brice Oligui Nguema, na samun tallafin wasu daga cikin iyalan gidan Bongon. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To an gaida Muhammad Annur Muhammad da karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan shan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro daga ƙasar Gabon, inda 'yan adawa suka zargi sojojin da suka yi juyin mulki da ke nuna kowace irin alama ta za su mayar da mulki hannun farar hula bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Ali Bongo. Masu juyin mulkin sun sanar da cewa a ranar Litinin mai zuwa ne za su rantsar da wani sabon shugaban ƙasa. Ga Aisha Salisu Babangida da ƙarin bayani.
Mai magana da yawun 'yan hamayyar ta ce zai zama abin dariya ga shugabannin da suka yi juyin mulkin su rantsar da shugaban ƙasa ranar Litinin saboda su da kansu suka rusa hukumomin.
We think it's absurd for them to swear in on Monday. We wonder why they want to swear in because they didn't make in place new institution, new leaders of this institution.
Muna ganin akwai rashin dacewa su gudanar da bikin rantsuwa a ranar Litinin. Mun rasa abin azarbaɓi da son bikin rantsuwar, saboda ba su sanar da ministoci da sabbin jagororin cibiyoyin gwamnati ba.
Because on the first day they took over, they just dissolved everything, and then the next day for the swearing in, they put it back on place.
A ranar da suka ƙwace mulki suka rushe gwamnati, suka kawo wasu sauye-sauyensu. Mun rasa gane me ke faruwa.
So we just wonder what's going on.
Ta kuma soki shugabannin da suka yi juyin mulkin da rashin tattaunawa da jam'iyyar da ta lashe zaɓen shugaban ƙasar a ranar Asabar da ta gabata.
Up to today, we've been waiting for an invitation from the military so that they can talk to us and tell us exactly what's the plan and how we can go back to the Republican order in Gabon.
Har zuwa yau ɗin nan muna jiran gayyatar sojoji saboda su yi mana bayani, su faɗa mana menene tsarinsu da kuma hanyoyin da za mu koma tsarinmu na jamhuriya da dokokin Gabon. Har wannan lokaci babu komai. Mun ji dai ana ta cewa za a gayyace mu fadar gwamnati domin tattaunawa da su, wanda kawo yanzu babu wani labari.
Up to now, we have heard that to the presidency to discuss with them, but we haven't received anything yet.
Bugu da ƙari, ta bayyana shakkun cewa daular Ali Bongo ta bar mulki da gaske, ta kuma yi zargi ba tare da hujja ba cewa Janar Brice Oligui Nguema, jagoran juyin mulkin, yana samun goyon baya daga wasu iyalan gidan Ali Bongo.
An gaida Aisha Salisu Babangida da wannan rahoton da ta haɗa mana. To daga juyin mulki a Gabon sai kuma wani a Nijar, inda ƙungiyar ECOWAS ta musanta cewa ta yi tayin wani wa'adi ga sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ɗin da za su mayar da mulki hannun farar hula. A cikin wata sanarwa da ta fitar cikin daren jiya, ECOWAS ta ce tana nan daram kan bakarta na a gaggauta mayar da mulki ga shugaban da aka hambare. Wannan kuwa duk da cewa shugaban Najeriya kuma shugaban ƙungiyar na yanzu Bola Tinubu ya ba wa shugabannin mulkin soja na Nijar ɗin shawarar miƙa mulki cikin wata 9 bayan juyin mulkin da suka yi a watan Yuli. Yusuf Ibrahim Yakasai ya tattauna da mataimaki na musamman ga shugaba Bola Tinubu, Malam Abdulaziz Abdulaziz, kan watsa labarai, ga kuma ƙarin bayanin da ya masa dangane da wannan batun.
Akwai bambanci tsakanin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma hukumar ECOWAS, domin ECOWAS ƙungiya ce ta shugabannin ƙasashe wanda ba mutum ɗaya ba ne yake juya ta, ba kuma mutum ɗaya ba ne shugabanta. Shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu abin da yake nunawa shine da ba zai yiwu a ce su shugabannin sojoji na Nijar su ɗauki wani dogon lokaci da suke magana a kai ba, na cewa za su yi kusan shekara 3 akan mulki. Yana ba da misali ne wanda kuma ra'ayi ne nashi na kansa da yake cewa ai an yi transition, shirya zaɓe da duka mulki tsakanin soja da farar hula, wanda tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar ya jagoranta. A cikin wata tara aka miƙa mulki a hannun farar hula a Najeriya. So dan me su waɗannan sojoji a Nijar suke maganar ko kuma suke tunanin ba za su iya yin Shirin zaɓe da kuma mika mulki a cikin wani takaitaccen lokaci kamar shi wannan wata 9 ɗin da ya yi magana ba.
Idan na fahimta, wannan ba yana nuna cewa wannan shine ra'ayin ƙungiyar ECOWAS ba, cewa a bar su su yi wata 9 su miƙa mulki.
Shi ne abin da nake faɗa cewa ra'ayin sa kenan ya faɗa na kashin kansa. Amma kuma kaga ECOWAS ƙungiya ce mai zaman kanta da take da shugabannin ƙasashe 10 wani abu, waɗanda kowannen su yana da faɗa aji, yana da ra'ayinsa, kuma ba wani mutum ɗaya ko da kuwa shi ne shugaban ƙungiyar da zai iya sa musu su ɗauki ra'ayinsa.
Ita sanarwar da ECOWAS ta fitar tana nuna cewa kamar abin da ECOWAS take so shine sojoji su miƙa mulki nan take ga shi Malam Bazoum Muhammad da aka riga aka yi masa juyin mulki. Baka ganin kamar haka kamar za a yi cewa an samu baraka tsakanin shi shugaba Tinubu a matsayinsa na shugaban Najeriya, shugaban ECOWAS, da wanda yake da ra'ayin cewa ko ma su yi wata 9 mana?
Ba zan ce an samu baraka ba, domin kamar yadda na faɗa maka, ECOWAS ƙungiya ce wadda shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ɗaya ne kawai daga cikin shugabannin ƙasashe 15 da suke cikin wannan ƙungiya, don haka ba zai iya tursasa ra'ayinsa akan sauran ba. Kuma abu na biyu shine wannan matsaya ta ECOWAS, duk da dai bana magana da yawun ECOWAS, amma na san cewa abin da yake faruwa shine saboda har yanzu su shugabannin ƙasar ta Nijar ba su nuna suna da shiri ko suna da aniyar mika mulki a takaitaccen lokaci kamar yadda aka buƙace su ba. Har yanzu sun ƙi su fito su yi magana ta gaskiya karɓaɓɓiya wadda kuma take cikin amana da kuma aminci wanda za a yarda da ita.
A cikin sanarwar da aka fitar daga fadar shugaban ƙasa, shi an ga shi shugaba Tinubu yana cewa ya kamata sarkin musulmi da tawagarsa su koma Nijar domin ƙara tattaunawa. Akwai wani shiri da ake yanzu na su koma, ko an sa lokaci? Kuma idan an je, me za a faɗa wasu shugabannin Nijar daban wanda ba a faɗa musu ba a baya?
To, ba zan ce an sa lokaci ba, domin ga jiya Alhamis dai wannan magana. To, amma babban abin shine abin da dai magana ta shi take nunawa shine dole sai an sake tuntuɓar su. Su sun kamar yadda nake ta cewa ba su nuna wata aniya ta gaske ta ƙoƙarin warware wannan abun cikin sulhu kuma cikin gaggawa ba kamar yadda dukkanin ƙasashen duniya suke neman su da su yi.
Malam Abdulaziz Abdulaziz kenan, mataimaki na musamman ga shugaba Bola Tinubu kan watsa labarai. To a Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta sanar da cewa za ta shiga yajin aikin gargaɗi na kwana 2 daga ranar Talata mai zuwa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero ne ya sanar da hakan, kuma ya ce za su shiga yajin aikin ne domin nuna rashin amincewa da matakan da gwamnatin ƙasar ta ɗauka da sunan ragewa jama'a raɗaɗin janye tallafin mai. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Ƙungiyar kwadagon ta ce ta cimma matsayar shiga yajin aikin ne a babban taron majalisar zartarwarta, inda mambobi suka yi nazari akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar tun bayan janye tallafin mai da gwamnati ta yi. Ƙungiyar ta zargi gwamnatin Najeriya da yin watsi da tattaunawa da take yi da 'yan kwadago da kuma gaza aiwatar da alkawuran da ta yi a game da samar da hanyoyin ragewa jama'ar ƙasar raɗaɗin janye tallafin man fetur. Comrade Ibrahim Abubakar Walama shine babban sakataren ƙungiyar masu sana'ar gine-gine da ayyukan hanya ta ƙasar, kuma mamba a majalisar zartarwar ƙungiyar kwadago ta NLC.
Babu ma wani direction na abin da suke niyya su yi wanda talaka zai ji daɗi. An ce an bai ma gwamnoni biliyon biyar biyar, an ce an sayi buhun shinkafa. In kai lissafi buhun shinkafa, an ce tirela 50 kowane state, nawa za a raba? Karshen ta an ce kowane wadin mutum zai samu mudu da zai samu 10,000 za a bashi. 10,000 mai zai ma mutum? Saboda Allah, rayuwar da muke ci a ƙasar na yau, kowa ya san nawa ne buhun masara yake, 60,000, 70,000. Buhun shinkafa kowa ya san nawa ne take. Komai kayan abinci ya haura. So wannan tallafin da suke faɗa ɗin ana faɗa ne kawai, ana propaganda ne, siyasa ake da shi, wanda talaka ba zai more wannan abin ba, ba zai samu wani jin daɗi game da wannan tallafi.
Saboda abin da ta kira kare bukatun ma'aikata da sauran talakawan Najeriya, ƙungiyar kwadagon ta sanar da matakin da ta ɗauka akan wannan batu.
Sati 8 ya wuce, yanzu ana wajen sati 12, ba mu ji komai ba, ba su kira ƙungiyar kwadago, ba su ce komai ba. So mu muna kuma jama'a, talakawa, ma'aikata suna ganin mu shugabanni suna tambaya shin me kuka yi ne, ba ku san muna wahala ba? Shine muka kira, ya dace mu kira wannan meeting, mu tuntubi junanmu, sannan mu yanke shawara me za mu yi saboda duniya su sani akan cewa wallahi mu muna cikin wahalar nan. Sannan ya kai ga muka yanke hukunci akan cewa za mu yi yajin aiki in har gwamnati bata wani abu ba, don gaskiya na wahala a ƙasar nan.
Hakanan kuma ƙungiyar ta NLC ta bayyana abin da take buƙata gwamnatin ta yi domin samar da mafita.
Ai ko a America ko a wasu ƙasashen duniya wanda suka yi gaba ana yin tallafi.
Ga wasu abubuwa. Sannan kowa ya sani a Najeriya kowa ya dogaro akan abin mai zuwa gona ne, mai zuwa sana'a ne. Saboda haka gwamnati ta dawo inda ake da, sannan a zanna a fahimci shin me ya kamata mu yi. Mu kama abin da muke so kenan. A dawo da wannan tallafin yadda gwamnati take da, in har suna da hujja cewa suna so su janye wannan tallafin, suka kawo hujjoji masu ƙarfi. Ba mu kadai ba ne ƙungiyar kwadago 'yan Najeriya. A zanna da kowa a fahimta, amma fa kar a jefa jama'a cikin wani halin haula'u.
Tun bayan sanar da soke tallafin man fetur a Najeriya, gwamnati da 'yan kwadagon ƙasar ke takun saƙa, lamarin da ya kai ga ƙungiyar kwadagon ta yi barazanar shiga yajin aiki na gama gari, ta kuma yi zanga-zanga a wasu manyan biranen ƙasar. Yayin da a nata ɓangaren, gwamnatin Najeriya ke cewa janye tallafin na mai shine mafita ga tattalin arzikin ƙasar. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo a Najeriya ke cewa ƙarfe 3:15:30, haka yake a jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za ku ji yadda ambaliyar ruwa ta yi sanadin hasarar rayuka a jihar Adamawa. Amma yanzu bari mu je Rasha. An fara aiki da wata sabuwar manhajar karatu a makarantun ƙasar Rasha da kuma na yankunan Ukraine da Rashar ta mamaye a yau. A manhajar makarantun sakandare an shigar da wasu darussa na koyon ko kuma karatu kan yaƙin Ukraine da kuma nazari kan takunkuman da Amurka da ƙawayenta suka ƙaƙaba wa Rashar. Ga fassarar rahoton Dani Aibahad.
Ga hukumomin Rasha, shirin zai inganta yadda za a kimsawa masu tasowa kishin ƙasar. Haka zalika kuma, don a tabbatar da daidaito a matsayin hanyar taimakawa ɗaliban da ke buƙatar sauya makarantu. Masu suka a nasu ɓangaren kuma suna kallon al'amarin a matsayin ƙoƙarin sauya tunanin jama'a, musamman fannin da Rashar ke ƙoƙarin sanya jama'a su aminta da dalilan yaƙin da take yi, wanda suka kira da aikin soja na musamman, da kuma watsi da takunkumi kan Rasha a matsayin wanda ya saɓa ƙa'ida. Sabon tsarin zai wajabta wa ɗaliban makarantun sakandare samun horon soji a wani ɓangare na kwas ɗin kariyar rayuwa, wanda ya haɗa da umarni kan amfani da bindigogin Kalashnikov da gurneti. Da yake magana a lokacin, ministan ilimi na Rasha, Sergei Kravtsov, ya yi iƙirarin cewa ana buƙatar littattafan karatun don magance rashin fahimtar juna game da Rasha.
Сегодня против нашей страны развязана информационная война.
A yau an ƙaddamar da farfaganda a kan ƙasarmu, kuma yana da matuƙar muhimmanci a magance haka. Sakamakon wannan tsarin, darussan da ke ciki za su kori waɗannan ƙaryayyaki da a halin yanzu suka yawaita a intanet da waɗannan bayanai marasa inganci da ake yaɗawa. Kuma wannan yana ba mu damar samun nasara a kan wannan farfaganda.
Информация, которая идет.
Wasu masu sharhi sun yi nuni da cewa shirin gwamnatin Rasha na aiwatar da wannan sabon tsarin na iya fuskantar ƙalubale.
An gaida Aisha Salisu Babangida da fassarar rahoton Dani Aibahad. To daga Rasha sai kuma mu dawo Najeriya, inda hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Adamawa da ke arewacin ƙasar ta ce ambaliyar ruwa ta yi ajalin mutum biyar a sassa daban-daban na jihar. Shugaban hukumar Muhammad Aminu Suleiman ne ya sanar da hakan a wata hira da BBC, yana mai ƙari da cewa ga baya ga hasarar rayuka, an kuma yi asarar dukiyoyi masu yawa a cikin ambaliyar. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Buhari Muhammad Fage.
A wurare da yawa aka samu, wasu ɗin sun yi ta'adi, wasu ɗin ta'adin bai da yawa.
Kamar a ina da ina ne aka samu ta'adi?
Ta'adin da ya kai abin nan rasa rai an same shi, an rasa yara biyu a Ribadu, Fufore Local Government, an rasa mutum guda ɗaya a Yola South wajen abin nan Lake Njuwa ɗin nan. Nan an rasa mutane biyu a Sebore Mubi ta Kudu.
Menene ya ja ya kai har ga rasuwarsu misali a binciken da kuka yi?
Kamar 'yan mata na Ribadu ɗin nan sun wuce sun tafi gona, sun bari ba abun nan. Suna dawowa da ruwa ya zo ya cika sai suka shiga kogin sai ya ɗauke su.
Da manufar su tsallaka kenan su koma gida.
In Allah ya yarda, sai kuma Allah bai yarda su koma ba, sai aka mai da su.
To kamar misali yanzu kun kisima kamar baya ga rayukan da aka rasa, dukiyoyin da aka rasa?
Eh, akwai gidaje da suka rushe, akwai wayanda suka rasa wasu sana'o'insu kamar ta gefen Madagali ɗin nan har ya balle ɗan gadon da aka ɗan gera ɗin ma yanzu babu hanyar.
Wajen wurin gayani. In fact, a wannan wurin kama da farko farkon nan akwai wani lokacin da ya kai har sun da muka yi sansani na gudun hijira a wannan wani primary school na ɗan kwanaki, saboda yawan barnan da ambaliyan ta musu, ta ritsa da gidajensu, ba inda za su zauna.
Kamar a matsayin ku na hukumar ba da agajin gaggawa, misali wanne irin ɗauki kuka kai musu?
Tabbas mun kai musu abinci da kuma abin da ake kira non-food items irin su barguna da sauransu.
Kamar kun yi magana da gwamnatin jiha cewa ga abin da ya jawo wannan ambaliyar, ga kuma abin da ya kamata a yi don a kare a gaba?
Ai barnan ambaliyan ta fi ƙarfin gwamnatin jiha. Sai dai kawai mun san kasan ambaliya a nan Adamawa nan yakan faru sanadin abubuwa guda biyu. In kamar kasan mafi yawa daga cikin mutanenmu suna zaune ne irin gindin duwatsu. In an yi ruwa a sama, wurare da suke ƙasa ɗin nan, in ruwan sama din ya sauka daga kan duwatsun sai mutu ta'adi, wannan kenan. Sannan na biyu kuma in an buɗe dam dam.
Haka, to ko zargin da ake na cewa dam ɗin da aka buɗe na Kamaru ne ya ja wannan ambaliyar, haka abin da ƙamshin gaskiya ciki?
A'a, wannan din ai an so ma buɗe shi an sake rufewa kuma.
To
Wannan wanda na gaya ma ta'adi ɗin nan, duk wannan ba na dam ɗin Kamaru ɗin nan ba ne ba.
Wannan wasu dam dam ne kenan da suke cikin ita jihar Adamawa kenan.
A'a, a bana dai ba mu samu ta'adi sanadiyar buɗe dam ba, muna kuma roƙon Allah kada wannan ta'adin ya zo.
To, Muhammad Amin Suleiman kenan, shugaban hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Adamawa a Najeriya, wato ADSEMA. To, har yanzu muna Najeriya, inda bayan ɗaukar lokaci ana kokawa kan ƙaramcin jami'an tsaro, musamman 'yan sanda a waɗanda ke da alhakin kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasar. Ga alama hukumomi sun fara ɗaukar matakai don magance wannan matsalar, wanda tuni masu sharhi kan harkokin tsaro suka ce hakan wato kamar an yi sara ne kan gaba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban 'yan sandan na Najeriya Olukayode Egbetokun ya ce ƙarancin jami'an 'yan sanda da ake fama da shi a ƙasar, wanda ke haifar da cikas ga yaƙi ga aikata miyagun laifuka, ya sa rundunar tasu ke buƙatar ƙarin jami'an har guda 190,000. Mr. Olukayode ya ce samar da wannan adadi zai taimaka wajen inganta ayyukan 'yan sanda idan aka yi la'akari da irin ƙalubalen da jami'an nasu ke fuskanta a yaƙin da suke yi da masu aikata miyagun laifuka a ƙasar. To sai dai tun bayan wannan kalami da shugaban 'yan sandan ya yi wannan sanarwa, tuni masu sharhi kan harkokin tsaro a Najeriya irin su Abdullahi Yalwa na sashen nazarin muggan ɗabi'u na Jami'ar Tatari Ali da ke Bauchi suka fara tofa albarkacin bakin su, inda ya ce da alama rundunar 'yan sandan ta Najeriya ta fara fahimtar abin da aka jima ana koka mata a kai.
Fitowa a amince da gaskiya kamar wadda bai da lafiya ne, ya aminta bai da lafiya kuma ya yarda yanzu zai je ga likita. Ba yana nufin ma cewa abin da zai wadata ba ne, yana nufin abin da zai kawo mu ga mataki mafi wato daidai ko kuma abin da ake cewa benchmark. Inda so samu
Kenan ku kuna ganin cewa akwai buƙatar adadin ya fi haka kenan?
Kwarai da gaske, in aka same shi ma shine za a samu abin da za a iya cewa mun kawo wani bigire da za mu iya cewa ba yabo ba fallasa, ba ma ana matakin yabo ba ne.
To kamar hakan na ƙara fito da girman matsalar tsaro da ake fuskanta a Najeriya?
Kwarai da gaske, babu ta inda a ƙasar nan mutane ke iya bacci idanunsu biyu a rufe saboda barazanar tsaro masu kala-kala da muke fama da su. Kuma samuwan nagartattu na 'yan sanda babban hanya ne na yadda za a lalubo mafita. Wanda suke ciki ma suna buƙatar yau da gobe a riƙa sabunta musu ilimin yadda za su gudanar da ayyukansu.
Har ila yau, Abdullahi Yalwan dai ya ce duk da wannan furuci da shugaban 'yan sandan na Najeriya ya yi, ba lallai batun ya samu nasara ba.
Ai shugaba da ya shuɗe ya yi alkawarin cewa zai riga ɗaukan 'yan sanda 10,000, ko na karon farko da aka zo sai aka kama rigima. Kowace hukuma akwai tsarin da doka ya bayar na aikinta, abubuwa suka ci gaba da lalacewa ko kuma taɓarɓarewa.
Kenan da wuya dai a cimma wannan manufa kenan.
Idan ba a tsara yadda za a yi a ɗauka ba, tun da ba dama a ɗauki mutum 190,000 a lokaci guda. Dole ɗauka za a riƙa yi a hankali. Rashin ɗauka zai ci gaba da dagula mataki na tsaro da ake ciki. Abubuwa su ci gaba da taɓarɓarewa saboda ƙarancin jami'an da ya kamata su zama masu sa ido da kula da yadda za a tafiyar da abubuwa daidai.
Ƙarancin isassun 'yan sanda a Najeriya Na ɗaya daga cikin abubuwan da masu lura da al'amuran yau da kullum ke ganin har yanzu batu ne da ke ciwa ƙasar tuwo a ƙwarya, wanda haka ya zama wani tarnaƙi wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da ya addabi wasu daga cikin yankunan ƙasar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kafin mu bar Najeriya ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Batun raba tallafin rage raɗaɗin janye tallafin man fetur na ci gaba da jan hankali bayan da wasu jihohi suka fara raba tallafin.
Taliya leda ɗaya sai a raba shi kamar gida biyar a ba mutane. Sa'annan akwai kuma gefen mai anguwan da kuma suka ce a su ba sa so a ɗauki mudu ɗaɗɗaya kawai a ba kamar mutane shida kawai, abin ya ishe su haka. Wannan al'amari dai bai ma mutane daɗi ba tsakani da Allah.
Wani hali ake ciki a yankunan ku? Shin ko tallafin ya zo gare ku? Me aka raba a yankunan ku a matsayin tallafi? Waɗanne matakai ya kamata hukumomi su ɗauka don tabbatar da tallafin ya je inda ya kamata? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To da fatan za a kasance da mu ta hanyoyin da aka saba, kuma kada a manta idan an jima da yamma ne shirin zai zo muku. To wani jami'i a gwamnatin Masar ya miƙa takardar ajiye aiki saboda lalata wasu kaburbura da aka yi a makabartun birnin Alkahira masu daɗaɗɗun tarihi. Ga fassarar rahoton editan mu kan harkokin ƙasashen Larabawa Sebastian Usher.
Dr. Ayman Wanas ya ce ya ajiye mukaminsa ne saboda an yi watsi da darajar aikinsa na kula da tsarin gine-gine masu tarihi. Farfesan kan tsara birane ya ce aikin da gwamnati ke yi a makabartar Alkahira na jefa abubuwan tarihi da Masar ta gada cikin haɗarin da ba za a iya maye gurbinsu ba. Tuni da dama cikin mambobin kwamitin da ke tattara bayanai kan gine-ginen tarihi suka ajiye ayyukansu. Ana da ƙayata makabartu a birnin Alkahira da abubuwan kwalliya, wata al'ada da ake yi cikin ɗaruruwan shekaru. Hukumomin sun ce abin da ke faruwa a ma'aikatar raya birane wani abu ne da ya zama dole domin sauyawar lokaci. Ko da yake masu suka sun ce wannan walaƙanta al'adu ne.
An gaida Usman Minjibir da fassarar rahoton editan mu kan harkokin ƙasashen Larabawa Sebastian Usher. To yanzu kuma a nan ɗakin watsa labarai ina tare da Ibrahim Yusuf Muhammad wanda zai wato gaya mana wainar da ake toyawa a duniyar wasanni. Ibrahim, na san nan da kamar ƙarfe 11 na dare ne za a rufe wato kafar ko kuma ƙofar cinikin 'yan wasa.
'Yan wasa.
Kamar wanda ƙarin bayani da kake da ita, waɗanne irin cinikayya ne aka yi kawo yanzu aka ƙare?
Eh, to yanzu dai tunda a ɗan sa'o'i ne suka rage kafin a kulle kasuwan wannan shekaran, gaskiya ana ta cinikayya da dama a tsakanin ƙungiyoyi. Amma dai maganin babban labari yanzu shine dai Liverpool ta ƙara yin watsi da ta yin fam miliyan 150 da ƙungiyar Al Ittihad ta kawo mata a kan ɗan wasanta Mohamed Salah.
Haka. To fa.
Har yanzu Liverpool ta dage akan cewa ba za ta sai da ɗan wasanta ba, duk da kuɗin da 'yan Saudiyan suka kawo a halin da ake ciki yanzu.
Haka.
To idan muka duba sauran ƙungiyoyi kuma, Fulham ta kulle yarjejeniya da Everton, za ta ɗauko Alex Iwobi ɗan Najeriya a kan fam miliyan 22. Sai kuma Manchester United ta sayi golin Turkiya Altay Bayindir, sorry, wanda shine ya zo daga Fenerbahce, shi kuma akan miliyan 4.
Mm.
Fam miliyan 4 kenan, ƙwarai da gaske, fam miliyan 4.
Na fan kenan ko? Haka.
To Chelsea ita kuma za ta sayi ɗan gaban Ingila wato Cole Palmer daga Manchester City kan fam miliyan 40.
Haka.
Eh.
Na san an yi akwai wasu da yawa da aka wato cinikin da aka yi, amma dai yanzu ban sani ba, na san kuma a ƙarshen mako na akwai wasanni daban-daban da aka tsara za a yi a gasar Premier ta Ingila. Ko za ka ɗan faɗo mana wasu da za su fi jan hankali daga ciki?
Eh, to ƙwarai da gaske akwai wasanni gaskiya da za a yi a gasar Premier a ƙarshen wannan mako, amma yau dai za a buga wasa da Luton Town da West Ham United, shine za a buga yau da yamma. Amma dai babban wasan da kowa yake so ya gani shine wanda za a buga ranar Lahadi, wato tsakanin Arsenal da Manchester United. Wannan shine na san wasan da mabiya ƙwallon kafa za su so su gani sosai.
Haka, ƙwarai da gaske, karin batta ƙarfe kenan. To madalla Ibrahim Yusuf Muhammad, mun gode ƙwarai.
Ƙwarai da gaske.
A madadinka da kuma Buhari Muhammad Fage da ya tsara shirin da kuma Fatahu Muhammad da ya haɗa mana sauti, ni Haruna Shehu Tangaza da na gabatar ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.